Da zuwa gidan Tasarrafi TV, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Za mu yi muku a cikakken bayanin wannan sirri na Ismullahil Azim na tasarrafin kuɗi saboda a hidima ta ƙaramar sallah da take karatowa. Insha Allahu ta'ala ku biyo mu cikin bayanin sirri. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri mai albarka sirri ne ɗaya tamkar da goma, saboda sirri ne na tasarrafin kuɗi cikin sauƙi. Domin ina ganin ba mu taɓa kawo irin wannan sirri ba, sai dai makamantan irinsa, ma'ana masu kama da shi. Wannan sirri, insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa masu albarka, na san kowa zai iya aikata wannan sirri mai albarka, domin sirri ne mai matuƙar sauƙi wajen aikatawa. Kuma muna kyauta zaton cewar alfarmar Sayyidina Rasulullahi, duk wanda ya yi aikin, to muradinsa zai cika insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri da kake gani, ko in ce kuke gani, ‘yan uwa masu albarka, yana da kyau ko da ka yi wasu sirruka, misali na channel ɗinmu ko kuma wasu channel ɗin daban, ba ka dace ba, to ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan sirri mai albarka, domin shi bawa baya yanke ƙauna tsakaninsa da mahaliccinsa, kuma baya yanke cewar ya gaji da addu'a ko ya gaji da yin kaza Allah bai bashi ba. Baka yanke wannan hukuncin, domin wallahu sami'u basir, Allah mai ji ne kuma mai gani ne da dukkanin abun da muke yi. So saboda haka, kaga ɗan uwa mai albarka, dole ne a jarrabe ka, dole ne a jarrabe ka da samun nasara ko akasin haka. So saboda haka, wani gurin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'aninsa mai tsarki yake ce mana, a inna Allaha ma'asabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri ko kuma yana son masu haƙuri. Sannan a wani gurin yake cewa, ud'uni rabbakum astajib lakum, ku roƙe ni, ni kuma in amsa muku du'a'inku. So saboda haka, ‘yan uwa masu albarka, bai cancanci ko bai kamata a kowace irin addu'a, ko da ba ta sarrafin kuɗi ba, ka rinƙa yanke ƙauna ko zaton cewar Allah Subhanahu wata'ala bai karɓa makan ba ne. A'a, mun sani Allah mai cika alkawari ne, kuma shi ya ce ku roƙa in ba ku, shi yake da abun bayarwa. ‘Yan uwa masu albarka, bai cancanci ko bai kamata a ce lokacin da kake addu'a kana gajiyawa wajen yin addu'ar ba. Menene gajiyawa? Ka rinka cewa kai kayi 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 ka gaji.
Kar ka manta, yau ko gurin wani shugaba a irin mutane ire-irenka kake neman wani abu, to ɗan uwa mai albarka, sai ka yi haƙuri, da sannu za ka cimma nasara. Duk da kafin dai in yi bayanin sirrin, zan ƙara jan hankulan mutane, domin na sani tabbas akwai 'yan damfara, akwai me 'yan damfara, a kiyaye, saboda cikin kaso 100 masu cewar sun iya tasrif, to wallahi in taƙaice maka kaso 10 su ne waɗanda suke da haƙiƙanin sirrin wanda za a yi shi ya tashi ba tare da mai an ji kunya ba, babu rufa ido a cikin al'amarinsu. Saboda ana sauke wa wasu kuɗi na ƙarya, mu kuma suna yi mana bayanin cewar an yi musu kaza, an yi musu kaza, an yaudare su kan kaza. To shawarar da muke bayarwa, dan Allah dan Annabi a kiyaye, duk da samun masu garantin sirrin, ma'ana masu sirrin na haƙiƙa, abu ne mai matuƙar wuya. Za ka sha wahala kafin ka same su. A ɓoye suke mafi yawancinsu, mafi mai yawancinsu a ɓoye suke. Ana samu ba ba a samu ba. Mu da muke bayarwa, wallahi yan uwa masu albarka, wasu suna jarrabawa suna samu, wasu me suna jarrabawa suna samu. Akwai mafi yawancin wasu da sai mutum ya kira mu ya ce mu yi masa kaza ko yana son mu yi masa aiki na tasarif, sai ya ga mun watsar da maganar. So ba don komai ba, saboda mafi akasari wani sai ya ce mana an cuce shi. So mu kuma duk wanda aka cuta ba ma son mu haɗa mu'amala tare da kai ta wannan ɓangaren. Kuma ba wai haka mun buɗe ƙofa ko hanya ne don ka sami maka ba. A'a, mu dai muna bayar da sirri ne saboda Allah da manzansa, ka jarraba ko ka ba wanda ka yarda da amana sai ya jarraba maka. ‘Yan uwa masu albarka, da fatan za a mun afuwa saboda tsawaita wannan bayani da na yi. Yanzu za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka. A wannan sirri mai albarka za ka nemi kaucinka na tsamiya. Idan ba ka da kaucin tsamiyar kuma kana da buƙata, muna da shi ingantacce mai kyau. Insha Allahu ta'ala akwai ƙaramin ɗiba da babban ɗiba gwargwadon iko yanda kake so. So idan ka sami wannan kauci na tsamiya, sai ka sami a turarenka na jawul da sandal, jawul da sandal na ruwa, na ruwa gaba ɗayansu za ka samu. Idan ka samu, sai ka zuba, ka sami ƙoƙo, sai ka zuba ruwa. Idan ka zuba ruwa a cikin wannan ƙoƙo, sai ka zuba wannan turaruka da ka nema, sai ka zuba wannan kauci, sai ka ɗauki samfur ka saka. To idan ka saka wannan samfur na kuɗin da kake so, ma'ana naira ne, dala ne, saifa ne, euro ne, da dai sauran duk irin kuɗin ƙasar da kake so. Original fa garanti zai fita, mai kyau ne zai fita, ba fake money ba. So idan ka sa, sai ka yi wannan addu'a kamar haka: Allahumma ya Aziz ya Ghaffar ya Rahman, Rabbi la tadharni faradan wa anta khairul warisin. Allahumma ya Aziz ya Ghaffar ya Rahman, Rabbi la tazarni faradan wa anta khairul warisin. Za ka yi wannan ƙafa 1101, sai ka ce: Allahumma ya Aziz ya Ghaffar ya Rahman, Rabbi la tazarni faradan wa anta khairul warisin, innama amruhu idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Allahumma ya Aziz ya Ghaffar ya Rahman, Rabbi la tadharni faradan wa anta khairul warisin, innama amru idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Haka zaka yi 1111. Sai ka sake ɗaukowa: Ya Hannan ya Mannan ya badi as-samawati wal ardi ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hannan ya Mannan ya badi as-samawati wal ardi ya ni'mal maula wa ni'man nasir.
Ya Hannan, ya Mannan, ya Badi as-samawati wal ardi, ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Shi ma za ka karanta 1111. Bayan ka yi wannan, sai ka karanta Ƙul huwallahu daga farkonta har ƙarshe kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita ma za a karanta ta 3333, 3333. So bayan ka yi wannan, amma kafin kai wannan wurdan, afuwan, ban faɗa muku sallar da za a yi ba. Za a yi sallah raka'a huɗu, a karanta Fatiha, a kulhuwa bakwai. Idan ka zo misali a sujjadarka, sai ka karanta Allahumma ya Aziz ya Ghaffar ya Rahman rabbi la tazarni faradan wa anta khairul warisin, shi ma kafa bakwai. Haka kowace raka'a za ka yi kul huwallahu bakwai, Allahumma ya Aziz ya Ghaffar ya Rahman rabbi la tazarni faradan wa anta khairul warisin, shi ma kafa bakwai. Amma shi a sujjada ake karanta bayan ka gama a karatunka, ma'ana tasbihinka na sujjada. So idan kai haka, shi wannan ruwan da ka zuba wannan turaren, ka zuba wannan kauci, sai ka karanta masa ƙul huwallahu 111, ƙul huwallahu 111, inna ma amru idza arada shay'an yaqulu kun fayakun 111, inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turab summa qala lahum kun fayakun 111, inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turab summa qala lahum kun fayakun 111. So haka dai wannan sirri yake a taƙaice. In Allah ya soya da alfarmar Sayyidina Rasulullahi, daga ka gama a zaka ga wannan koko ko kwano ko ƙwarya ya cika da muradinka insha Allahu ta'ala. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.